Assalamu alaikum wa rahmatullah, mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. Wannan takaitaccen bidiyo ne muka sanya muku domin ku shaida da kanku dangane da 'yan ɗarika da suke ƙaryata kasancewan haƙiƙa a cikinsu, yayin da manya-manyan shehunansu suke rungumar matan mutane da sunan ai haƙiƙa ne, suna lalata. Inna lillahi, har kiran ma shehunansu suke yi da annabawa. Allah ya tsare mu daga ɗarikan Tijjaniya, ɗarikan halaka, ɗarikan ɓata. Allah ya tabbatar da mu akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan baiwar Allah sai ya dace daga cikin sayyidodinsu, ita ta tona asiri a shafin ɗaya daga cikin 'yan ɗariku.
Let me go. Lokacin da na shiga Gombe, dare ya yi kusan 1:30 na dare, saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu, sai suka ce mun, "Ai Maryam, mun shigo tun ɗazu, muna gidan annabin Gombe." Sai na ce, "Annabin Gombe?" Aka ce eh. Sai na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi, an yane ni ma an to za a rungume. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," saboda mutumin dattijo ne, ga gemu ga komai. So I was scared irin, sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su sani ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci.
Duk mai son tsira da mutuncinsa da imaninsa ya shiga aljanna ranar alkiyama, dole ya nisanci wannan hanyoyi na waɗannan ɗariku da suke zuwa da nufin sufanci ko da ƙaryan sufanci a baki, amma suna lalata matan mutane a bayan gida da 'ya'yansu. To menene marabansu ma da 'yan Shi'a? 'Yan Shi'a da suke cewa mutuwa, su kuma waɗannan da suke cewa haƙiƙa suna lalata 'ya'yan mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.